Sai kuma in koma. Don tun ina Gulma nikan zo Argungu wurin Sheikh Bala Danka. Lokacin ban tare cikin garin Argungu kwata-kwata ba, illa shigowa nika in ɗauki ilimi sai in koma can inda nake karantarsuwa. Da na dawo Argungu sai ni tare makarantar Sheikh Bala Dankal ga baki ɗaya. Daga nan akwai can garin na manta, akwai wasu, don kada su ji tarihin su ga ban kyauta musu ba, akwai wasu malamai da nake karatu amma bayan isha'i da su, irin Malam Adamu Gero, ana kiran shi Malam Adamu Gero, akwai Malam Adamu Sabon Garin Gulma, sannan akwai Malam Dawud. Shi Malam Dawud shi ko ya dawo daga Sultan Abubakar College Sokoto, ya zo mana da ilimin tajawidi. Mu ba mu san wannan ilimin ba. Kenan kamar shekara ta wajen 1900 da irin 88, ba mu san me ake ce ma tajawid ba. Sai ya ce wani ilimi ne daga Saudiya aka zo da shi. To in na zo ma da ni koya, sai Allah ya taimake ni, dama an lissahin rayuwata ba abin da za ka koya mini har kwana ɗaya kana koya min shi, face na iya abun nan, dole gobe ka koya mini wani. To nan take sai ni iya abun da ya shafi waɗannan harufa, har ina maishe su cikin waƙa, ina haddace su ga baki ɗaya. Don haka nan take ni samu gwargwadon hali ga abin da ya shafi ilimi ta wannan ɓangaren shi. Na tuna in na tafi Giro ina ta alifun ba'un ta'un tha'un, sai ce, "Ah, ya zo mana da wani karatu." Mu abin da muka fara da shi ba sin min ara alillallan haƙuri fifa iya ya zawai di kaula san wa hakaza. To gashi na zo kuma da wani abu, na ɗan sha wuya a wannan lokaci kafin Allah ya sa su fahimci hakikanin abin da ake yi. To daga wannan lokaci kuma ina wurin Sheikh Bala Dankal, shine sai aka ga ya kamata in je in karanta NCE, National Certificate of Education. Sai ni koma kuma abin nan Sokoto, lokacin tana Maru Campus. Sai ni zauna wannan wuri, ina jin shekara ta biyu cikin ta uku, sai ita kuma mahaifiyan ta zo ta rasu. Bayan ta rasu sai ya zamana kuma rayuwata ta shiga damuwa, kuma gashi dai ban yi auren farin ba, kuma ina tunani ya zan yi aure, ga ni maraye, ga matsalolin rayuwa. Don haka sai ni jaye, ni koma gida, ni ci gaba da karatun allo. Abin da ya shafi ɓangaren gwagwarmaya, Allah ya taimake ni, zai wahala a cikin Afirka a samu wani mai wa'azi wanda ya shiga cikin Afirka nan kamar yadda ni shiga. Kamar ni ne ke fara shiga gaba in buɗe wani sashe na da'awar sunna, in kafa ƙungiya, sannan in dawo Najeriya in kwashi malamai in je in kai su, sai a ci gaba da riƙe ta. Ina tuna kamar Jamhuriyar Nijar, babu wani gari a cikin Jamhuriyar Nijar wanda za a ce gashi wanda ban shiga ba, sai dai Bilma. Bilma lokacin Sheikh Aji na Maiduguri, Abba Aji. To shine Kaftin Ado alkawali zai tafi da mu, don na yi ta yunkuri da mota, ana rikicin Rebel aka hana mu shiga. To shine sai Kaftin Ado ya alkawali za mu da Sheikh Abba Aji, kuma sai zamana lokacin bai da lafiya. Su ko mutane suka ce in zan zo in taho da Sheikh Abba Aji. To shi yasa ya kuka a lokacin kafin ya rasu, da na je wurin shi akan rashin samun daman tafiya, wannan daman ta yi jinkiri. Shi ɗaya a tarihi na a Nijar kusan inda ban shiga ba. To daga nan sai na samu wasu tajirai suka ɗauki nauyi na, kamar Abubakar Sa'a Bayaj. Ni na fara zama amirul hajji na kamfanin shi zuwa aikin hajji, ina karantar da alhazai a Nijar, Sa'a Bayaj. A shekara na biyu muka ce da Malam Yakubu Musa, kafin Najeriya ta dawo da ni Najeriya in ci gaba da aiki ma'aikatan alhazai. Wannan ya ban dama ni samu shiga Benin. A lokacin na fara tafiya tare da Alaramma Nasiru. A wannan lokaci muka kafa ƙungiya a Benin, muka haɗa kan malamai, aka sa musu Jama'atu Ihya'is Sunna. Bayan mun gama muka faɗa kuma na shiga Ghana. Ina jin zuwa na Ghana kafin in fara hulɗa da Malam Nasiru, saboda yana sakandare. To wannan lokaci na samu na shiga Ghana kuma wurare daban-daban. Musamman ina gode ma Nima, su suka ƙara tarbona a cikin al'amarin Ghana. Kusan da yanzu ban iya tuna shekaru, amma dai zai kai kamar 1989 kenan lokacin na fara aihuwa, don lokacin na haifi yaro na na farin, Anas. Daga wannan lokaci sai ni tsallaka kuma na je Cote d'Ivoire.
Da na je Cote d'Ivoire, na ni samu sukuni da taimakon Allah, ni haɗa kan maluma, sai ni kafa musu ƙungiya, ni sa mata Jama'atu Ahli Sunna wal Jama'a. Lokaci ina wata ɗaya garin, sati 2, ƙauye ƙauye, daji daji. Daga nan kuma da ni ga abubuwa sun yi kyau, sai ni sake dawo Burkina Faso. Burkina Faso dai na samu ɗan turjiya da matsalar abincin da zan ci, saboda wani garuruwa suna gama da naman biri da sauran abinci haka na alade. To lokacin ban daɗe Burkina Faso ba, amma dai an yi gwargwadon abin da ake. A taƙaice, daga cikin nasarorin da na samu shine na yi ƙoƙarin fara tunani yadda za mu kafa ƙungiya a cikin garin Makka, kuma Allah ya.